Unguwar Gayawa kenan a birnin Kano dangane da lalacewar titunan unguwarsu. Unguwar Gayawa dai tsohon gari ne a duk da birnin Kano, wanda bai fi naira 100 zai kai ka cikin gari ba, ko kuma naira 50, ko kuma in ce dai ka tsallaka gada kawai ka shigo cikin birni. Babu shakka wannan titi na Badaru ya lalace da can cikin unguwar Gayawa abin da ya shafi Gyalgyal. Amma gadar ɗan kunkuru ta yanke tsakaninta da Gayawa, wannan ya sa mutanen unguwa ke shiga zanga-zanga dangane da kira da gwamnati da ta dubi lamarin unguwar Gayawa da kyau. Nesa a cikin wannan shiri na Gaskiya da Gaskiya daga Fast TV, yadda ta kalli mutanen unguwar Gayawa suka yi cincirindo dangane da nuna fushinsu da kin yi musu wannan tituna. Yake akan titin Agantasa zuwa Jaba, ko kuma a ce titin Ali Babur da titin Malam na Tsahare, tituna ne sun riga sun gargaje. Nan tasha ce da take kan gadar Gayawa, inda mutane ke kokawa da jin fushinsu dangane da ko in kula da gwamnati ke yi musu. Lallai babu shakka irin titin Badaru yadda kuke kallon sa kenan, yadda ba shi da daɗin bi wajen ababen hawa. Wannan ne yasa mutanen wannan gari ke kira da gwamnati da a dubi wannan hali da ake ciki, musamman ɗan majalisar wakilai Sani Wakili da kuma na jihar na wato na ƙaramar hukumar Ungwaggon, shi ma sun yi kira a gare shi, da kuma mai girma gwamnan jihar Kano da a dubi yadda al'amarin garin Gayawa ke ciki, a taimaka musu dangane su fita daga cikin wannan ƙangi na bala'in lalacewar hanya. Wannan ne wannan shiri na Gaskiya da Gaskiya ya fara jin kaɗan daga cikin wasu mutanen da ke wannan gari da kuma kokawar da suka yi da lalacewar wannan guri wato daban-daban da ke kan titunan garin Gayawa a ƙaramar hukumar Ungogo a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya.
To mu kiranmu da gwamnati a kowane lokaci dai daman al'umma su ne gwamnati, kuma su al'umma ɗin nan ita gwamnati take mulka. Don haka lalacewar garinmu gaskiya ta kai matuƙar lalacewa, tunda duk duniya ta gani kuma ga kuma shaida ne 'yan jaridu. Shi sa muka ce bari mu tara ku mu fira da ku, don waɗanda shugabanninmu wanda ba su san da wannan matsalar ba su sani, wanda suka sani kuma gaskiya za mu tunatar musu ne mun kai gargara, mun kai ƙarshen damuwa. Saboda titukan mu Allah ya gani, in za ka fito daga gidan kuma mu a Gayawa ta kai matsayin idan aka ce za a yi ruwa ma aka ko kuma aka yi ruwa mai yawa, wallahi kafin ka fito daga gida sai gaban ka ya faɗi, saboda ka san abin in bai faru akan ka ba zai faru akan ɗan uwanka.
Daga cikin masu kokawa da wannan ya yi wa mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf tunawa da zuwa da ya unguwar Gayawa kan halin da unguwar take ciki, har ma ya musu tambaya akan haka.
Daga nan zuwa kasuwar Bata ko Sabon Gari ko kuma abin da ya kai wada Kwari, akalla sai mun kashe kuɗi zuwa da dawowa da naira 1,500. To kana ƙara kamar sana'a ta ina za ka je ka samu wani 1,500? Ga shinkafa ta riga ta tashi, abubuwa sun riga sun tashi, tsadar rayuwa. To wannan kaɗai ya ishe mu halin da muke ciki, gwamnati taimaka mana. Muna neman ga makabarta da muke ciki, wallahi makabartu mu a cikin wannan damunar mun je mun ɗebi kasusuwa na mutane mun binne, ba mu san adadi ba. Kuma duk shekara haka muke, mun yi kuka, mun yi kuka. Ni na yi magana a gidan rediyo sau 16 kenan ina magana, wannan shine na 17 a gidan talabijin. Muna wannan gwamnati cewa a taimaka mana, a duba mana halin da muke ciki, a yi mana wannan. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, akwai aminin ka a nan titin, kuma kai ka zo nan titin tun before kafin ka zama gwamna, ka ga halin da muke ciki, ka yi kuka da idonka, kace a haka muke yin rayuwa. Muka zo muka kawo kuka zuwa gare ka, kace haka muke rayuwa. Yanzu kuma Allah ya baka wannan matsayin na gwamna a jihar Kano, ya kamata a ce ka fito ka duba wannan, ka manta da irin wannan wahalar da kake sha in zaka shigo gwamnan gurin yaronka baban gida. To ya kamata a ce wannan abin baka manta da shi ba, kuma an tuna ma, yanzu muna tunatar da kai.
Matsalolin da ke addabar Gayawa dai ba abu ɗaya ba ne, hatta da makarantu su ma sun ci karo da matsalar hatsarin damuna. Babu shakka banda kuzuzzufai da al'umma Gayawa ke fama da shi. Cikin wannan shiri a tare mu a shiri na gaba wanda ni Haruna Akara nan shirya na gabatar.
Allah